Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kamar yadda kuka sani, a yau za mu tafi abin da ya shafi grammar, reflexive pronoun, ma'ana reflexive, something that can reflect, ma'ana abin da zai dawo zuwa gare ka kai wanda ka yi aiki. Shi ake cewa reflexive pronoun, ma'ana shi wakilin suna ne wanda yake reflecting. So idan kana daga ɗaya cikin waɗanda a yau ka fara shigowa tashar nan ta Hausa English TV, to sai ka danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa, sai ka danna like, sannan kuma sai ka tafi kan share, sai ka tura ga 'yan uwa da abokanan arzika. Reflexive pronoun aka ce this is used, ma'ana muna amfani da ita ne to reflect back to the subject, ma'ana ya koma ga subject in a sentence, ma'ana ya koma ga wanda ya yi aiki. So a misali a nan shine mun san I tana nufin ni a ɓangaren pronouns kenan. Sannan kuma aka ɗauka my, ita kuma tana nufin nawa a ɓangaren possessive pronoun. To shi kuma reflexive pronoun sai ya koma myself, ma'ana ni kaina. Shine sai a ce myself, ni kaina. Idan kuma mu ne, number two kenan, we daman mu, our namu a ɓangaren possessive. To idan kuma muna nufin mu kanmu, sai mu ce ourselves, ma'ana mu kanmu. Then sai kuma na uku, she, ita mace kenan a ɓangaren pronoun. Sai kuma ɓangaren possessive pronoun shine sai a ce her. To sai kuma idan za a ce ita kanta, sai a ce herself, ma'ana ita kanta. Then sai kuma they, shine su a ɓangaren pronoun. Sai kuma ɓangaren possessive sai a ce their. To haka idan kuma za a ce su kansu, sai a ce themselves, ma'ana themselves, su kansu. Sai na biyar, it, abu mara rai. Idan za a yi amfani da possessive sai a ce its, ma'ana its. A nan in za a ce ita kanta, sai a ce itself, ma'ana ita kanta, sai a ce itself. Wannan su ake ce ma reflexive pronoun. To daman kuma sai ɓangaren you. Kamar yadda kuka sani, you daman ta kasu kaso uku. In aka ce you ana nufin kai, hakan aka ce you ana nufin ke, hakan aka ce you ana nufin ku, wataƙila maza da mata ne a haɗe, ko kuma maza ne da yawa, ko kuma mata ne da yawa, sai a ce you. Shi yasa you ta rabu zuwa uku: you kai, you ke, you ku. Amma a ɓangaren reflexive pronoun, idan za a ce kai kanka, sai a ce yourself, kai kanka. Ke ma idan za a ce ke kanki, sai a ce yourself, ma'ana sai ya ƙare da f f. Idan kuma ku kanku ne, sai a ce yourselves, sai a sa b, ma'ana ya nuna jam'i. A nan ake gane jam'i cewar kuna da yawa. Shi yasa a reflexive pronoun singular za mu ganta da f, plural kuma za mu ganta da bes. Ma'ana single dama abu in abu ɗaya ne sai su zama f, idan da yawa sai su zama bes. To haka reflexive pronouns suke. Examples in sentence, misali a cikin jimla. Misali a nan na ce "I myself do not know the answer", ma'ana ni kaina ban san amsar ba. Kun ga nan shine reflexive pronoun ɗina. I myself, ni karan kaina, ma'ana ni da kaina, do not know the answer, ban san amsar ba. Then sai kuma number two, we ourselves, Ma'ana mu da kanmu. Kun ga we ourselves, mu da kanmu, attended the party, ma'ana mun je wajen party, mun halarci party. We ourselves attended the party, ma'ana mu mun halarci party. Then number three, she herself, ita da kanta, shine sai a ce she herself, ita da kanta, wrote the letter, ma'ana ita da kanta ce ta rubuta wasiƙar. Then sai mu kalli kuma number four, they themselves, ma'ana su da kansu. They themselves, su da kansu, are robbers, ma'ana ɓarayi ne, ‘yan fashi ne. Shine sai a ce they themselves are robbers, ma'ana su da kansu, ma'ana su karan kansu ‘yan fashi ne. Then sai lastly number five, aka ce it itself, ma'ana ita da kanta, cannot run, ma'ana ba za ta iya gudu ba. Watakila mota ce, sai a ce ita da kanta ba za ta iya yin gudu ba. To kaga kenan sai mahayinta ya taka ta ta yi gudun yadda yake so. Sai a ce it itself, ma'ana ita da kanta, cannot run, ba za ta iya ta yi gudu ba. Sai kuma lastly, kamar yadda muka ce you daman ita ma gida uku ce ta rabu, gashi za mu ɗau you ta misali, kai. Aka ce you yourself, kai da kanka, kai da kanka, supposed to call me, ya cancanci ka kirawo ni, ma'ana kai da kanka ya kamata ka kira ni. You yourself supposed to call me, kai da kanka ya kamata ka kira ni. Sai you ta biyu ta ke, aka ce you yourself, ma'ana ke kanki, shine you yourself, ke kanki, is a fool, wawa ce, ma'ana ke kanki wawuya ce. Shine sai a ce you yourself is a fool, ke kanki wawuya ce. Then sai na ƙarshe aka ce you yourselves, kaga nan mai bes, ma'ana ku kanku kenan. You yourselves, ku karan kanku, are not wiser than him, ma'ana ba ku kai shi wayo ba. You yourselves, ma'ana ku kanku, ku da kanku, are not wiser than him, ma'ana ba ku kai shi wayo ba. So wannan shine ƙarshen this lesson. So idan kana so ka bi mu ta WhatsApp number ɗinmu ko da tambaya, ko kuma kana so ka shiga makarantar mu ta ɓangaren WhatsApp, sai ka neme mu a nambar waya kamar haka: 080 39 44 89 74. Wannan shine nambar da za ka neme mu. Idan kuma daga asalin wajen Najeriya kake, sai ka sa +234, daga nan sai ka sa 8039 44 89 74. So my name, sunana kuma Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful day. Thank you.